Wai me yasa malamanmu ba sa ba mu tarihin abin da ya faru a daidai wannan wajen? Wannan mutumin da kuka ga yana tsalle yana dukan ƙofar nan, wane ne shi? Da farko da ita wannan baiwa Allah ita ce ya ce ga Annabi Muhammadu, watan Fadimatu binta Rasulillahi. To waye wannan mutumin? Ya kuma sunan wannan mutumin?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya isa, Allah ya isa. Wallahi wannan suka ne ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Wallahi wannan mutuncin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ake so a taɓa. Dan Allah, yanzu ko ni ƙaramin mai wa'azi aka ce na rayu da ɗalibai na shekaru ɗaya, shekaru 23, ina tare da su dare da rana, ina ta ba su karatuttukan addini dare da rana fa, shekaru 23 ina tare da ɗalibai na, sai na rasu. Bayan rasuwa na da ɗan kwanaki, ɗaliban nawa suka lalace, kai har suka je gidan ƴata suka yi mata irin wannan ta'addanci, suka daddake ta. Dan Allah, ban zama asararren mai wa'azi ba? Wallahi na zama asararren mai wa'azi, saboda mai shekaru 23 na kasa shigar da tsoron Allah da tausayi da imani da tarbiyya a cikin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kar ku kama ya ci banza, wallahi bai ci banza ba. Wannan ɓaɓatin da yayi da suratayyan da yayi, wallahi tallahi ba banza ya ci ba. Zai nuna jahilcin shi a fili a ƙarara, kuma hakan da yayi shine daidai. Dama kamata yi ire-iren waɗannan abubuwa su bayyana yanzu zahiri, al'umman musulmai kowa duniya ya gani, ya ga wallan waɗannan mutanen da suke kirarin su Ahlus sunna ne wal jama'a. Wannan abin da yake magana a kai shine tabbas ya faru kuma a cikin littattafansu, amma da yake bayanan nashi suna da yawa, kaɗan kaɗan zan riƙa gutsura muku shi. Kuma dukka insha Allahu duk wani matsalolin da maganganun da ya yi na tashin hankali na waye, na ai cin mutuncin fiyayyen halitta ne, cin mutuncin Imam Ali ne, waye da sauransu, dukka za a warware muku ku gane cewa waye ne suka cuci manzon Allah, suka cuci Imam Ali, suka cuci Ahlul Baiti. Wallahi wa'annan ne. Wannan duk hauragiya ce da wani me ake cewa hauka da bori da wani tabarman kunya ana naɗe ta ne da hauka. Wannan duk shine yake yi. Wannan kar ma ya tara muku da hankali. Wallahi wannan abin da suka kunsa a cikin wannan aƙidar su, mummunar aƙida, wallahi Allah ne yake bayyana shi a fili. Wallahi da gaske wannan abin ya faru, kuma shi malamin nan da yake wannan babatun ya san da wannan abin, yana wawatar da mutane ne jahilai su ɗauki abin. Duk maganan da yake kawo wani falsafa, bari in ba da misali guda ɗaya a cikin falsafar da ya kawo shi da yake yana ganin kamar ko ƙila su kaɗai ne suke da falsafa irin wannan. Yana cewa wai fiyayyen halitta, daga cikin bayanan shi akwai inda ya wannan magana, amma da yake ban gama bayanan nashi gabaki ɗaya ba, amma zan ci gaba da gutsuro muku shi. Wannan kawai somin taɓi ne. Wai a cikin bayanin da yake yana ya kawo ta falsafa, wai fiyayyen halitta kenan wa'azin da ya shekara 20 da wani abu, a nufin shi bai iya wa'azi ba, saboda gashi har an samu sabon shi sun yi wannan ta'addanci. Kaji dan Allah, wannan falsafar da bata da kima, me ma za a ce shi da yake ce ma mutane wai suna so su yi magana, wai ko su yi ƙarya, ba su iya ƙarya ba. Idan za ka yi ƙarya, ka sa falsafa, ka sa ta hankali wacce mutane za su ɗauka, ba wacce jahilai za su ɗauka ba, wacce masu ilimi, masu tunani za su ce eh lalle kila da ƙashin gaskiya akan magana ka. Amma wannan falsafar da kasa, jahilai ne za su tafi da wannan, kuma ana warware musu wallahi za su gane cewa kai ɗin nan gungurumin jahili ne. Eh lalle Mu'awiya kowa ya sani a cikin littattafan ku sun sani cewa Mu'awiya sahabin fiyayyen halitta ne. Amma ya aka yi shekarun da ya yi fiyayyen halitta ɗin kuma kamar yadda kake faɗa Mu'awiya bai shiru ba har ya aikata wayannan abubuwa? Shi ma rashin iya wa'azin fiyayyen halitta ne? Wa iyazu billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da wannan mummunan kalmar magana a bakinka, kai kake faɗan munanan maganganu a fiyayyen halitta kuma kana danganta shi ga wasu. Wannan Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin Alƙur'aninsa, ya ce fiyayyen halitta, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Duk wa'azin da fiyayyen halitta zai sai an samu wa'anda kangararrun zuciya ne, wallahi ba su ba. To kai kana nufin kai ne zaka nuna ma fiyayyen halitta cewa lalle do in yayi wa'azi duka kowa sai ya gane? Kai ne a cikin wannan falsafa taka shine za mu fahimci cewa tunda waɗannan sahabban da suka cuci manzon Allah, suka cuci iyalan manzon Allah, rashin iya koyarwa ne da ka ce ya koyar, ko kuma da an damu an kimanta cewa fiyin halitta ya koyar da gaskiya ne, ba za a faɗi wannan abubuwan da suka yi ba, ko kuma ba za su yi ba. Wannan maganan da ka faɗa Hankali mai hankali, mai girmama hankalinsa da iliminsa salimi, wallahi ba zai irin wannan magana ba, sai wanda ya samu taɓin ƙwaƙwalwa ko kuma jahilci ko kuma dai yana son ya yi wani abu ne ya kawo falsafa don ya fitar da wata natija ga jahilai. Yayin halitta ba wanda ya kai shi wa'azi a duk duniya, ba wanda ya fi shi son ya shiryatar da mutanen duk duniya, babu. To amma kuma aka samu cikin sahabban nasa, ku da kanku ku rawaito akwai ra'asul munafiqin, ku da kanku kun sani, kuma kun san sahabin fiyayyen halitta. To duk rashin iya wa'azi ne? Dan Allah ka ji magana da hankali, in dai mutum mai hankali ne, mai girmama hankalin kansa, ya san wannan maganar da wannan malami ya faɗa shirme ce kawai, soki burutsun banza ne. Wallahi wannan abin da suka yi wa fiye halitta yanzu akan wannan shafin nawa, idan kana bi, ina kan shiri ne guda biyu nake ɗora akan wannan page ɗin nawa, nakan ɗora Muleka Mu Gani da kuma shirin fiyayyen halitta. Wannan duk sun shafi abubuwan da ya kamata mu san kimar fiyayyen halitta ne, musamman ma fiyayyen halitta wannan shirin ɗin. To amma sakamakon wannan ishkalin da wannan bawan Allah ya watsa a duniya, to insha Allahu zan ɗan canza akalar, amma su ma wannan shirin guda biyu ba na bar su ba ne. Zan canza akalar akan shirin akan ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha, irin zaluntar da aka yi mata. Sannan ya kawo ta falsafa, wai Imamu Ali ai shi jarumi ne, a cikin jarumai na duniya irin su kaɗan ne, ba ma kamar shi ba. Idan ka cire fiyayyen halitta, babu wani jarumi kamar Imam Ali ma, wai a kwatanta shi da shi da zaka ce irin su kaɗan ne, babu ma kamar shi. Amma ka san meye dalilin da yasa Imam Ali bai yi wani abu ba a kai? A Imam Ali ya yi abin da ya kamata wanda Allah da manzon ya umarce sa kuma ya yi. Amma ka san me yasa? Kai ka sani cewa lallai Imam Ali idan zai ɗauki takobi wa abin da za su yi. Ka san da wannan. To in baka sani ba, shi ma wannan shirin, wannan maganar da kai za ta sa in canza akalar wannan shirin da nake sawa guda biyu nan, in kawo mazalumar a cikin littattafan ku tabbatar da irin wannan abin da ya faru ga Sayyida Zahra salamullahi alaiha tabbas ya faru din. To menene na wani abun kai kana ta magana akan abin da ba na ilimi ba, shirme, baka da hanyar da zaka fito ka ce wannan abubuwa ƙarya ne, ba su faru ba, domin waƙi'u da reality ya tabbata mutawatir, abin da ya tabbata kenan. Bari in ba da misali guda ɗaya, ka gaya mana inda kabarin Sayyida Zahra salamullahi alaiha yake. Ka gaya mana inda yake. Su wa'inda suka cutar da ita, musamman lokacin da Abubakar ya hana ta a Fadak ɗinta da gadon ta, abu guda biyu, kuma daga ƙarshe da irin abubuwan da suke na mazalumiya a kanta, Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta bar duniyan nan, har ta bar duniyan nan ba ta magana da su. Shi yasa ma dalilin da ya sama kabarinta ba a san inda yake ba, ta hana su je su ga kabarinta, ta hana su jana'izarta. To ka gaya mun dan Allah, wannan abu da ya faru ya tabbata, har kana maganan cewa wai fiye yin yazu billah, wai malami ya zo ya ce zai koyar da ɗalibansa tsawon shekara 23, wai sannan daga baya wai su zo a samu wani abu a tsakaninsu na cutarwa gare shi ko ga iyalansa, wannan malamin ai bai koyar da su ba, cuta ne ga malamin. Wannan magana da kake faɗa, kai ne kake suka ga fiye halitta saboda daƙiƙanci, abin da kuka saba kenan aqidar ku. In kuka cuci fiye halitta, sai ku je ku raba ma wasu ku ce su ne suka yi, shikenan mutane jahilai da su da yake su suka fi yawa sai su ɗauki abin da gaske ne a yi ta yaɗawa. Dama kuna da magoya bayan ku waɗanda suke suna cikin hukuma suna komai, sai su goyi bayan ku, sai a yi ma mutum abin da aka ga dama a yi masa. Wannan aikin ku kenan. So yanzu duniya ta riga ta gane ku, duk abubuwan da kuke yanzu a fili mutane suna fahimta ku. Wallahi ban ga abin da Ahlus Sunna, Izala, Wahabiya, Salafawa za su kama mutanen duniya, in dai mutum yana da hankali da iliminsa, da zai ɗauki wannan abun ya yi amfani da shi ba, babu shi, in dai ba ɓata ba ne. In dai kana so ka ɗauki wani abu daga gurinsu, sai ɓata da cin mutunci da cin zali da ta'addanci, wannan kan zaka iya, zaka ƙware akan wannan. Amma insha Allah ku biyo mu a sannu. Wannan kawai na ɗan yi shimfiɗa ne, zan kawo muku hujjoji ingantattu daga cikin littattafansu, ga bakunan maluma tsarkakakku mabiya mazhaba Ahlul Baiti, amma a cikin littattafansu. Dama ina ɗora shiri ne waɗanda suke guda biyu kamar yadda na faɗa, fiyayyen halitta da Muleka Mu Gani. To yanzu zan ƙara kuma da wani, zan ma ɗan dakatar da su, amma ba gaba ɗaya ba, kawai zan fi dai miƙa bayanin akan abin da ya shafi Sayyida Zahra salamullahi alaiha, irin ta'addancin da kuka yi mata da waɗanda kuke bin bayan su, duniya su gani. Yanzu kuna tona ma kanku asiri, da ma kai shiru. Wannan tambayar da wannan malami yayi, Allah ya fara fahimtar da shi wannan, me sunan shi, Cizo. Wannan magan tambayar da yake ai yana ne yana tambayoyi daban-daban. Amsar ne ba za ku iya bayarwa ba, domin kun bayar da amsar ɗin da yadda ya kamata, al'umma za su fahimce ku. Insha Allah A biyo mu a sannu, insha Allah za a kai ga gaci.